Idan yanzu ka fara kallon tashar mu ta Mu Tattauna TV, to ka danna mana subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da ɗumi su da zarar mun ɗora.
Za a iya cewa gwamnatin tarayya ta lashe aman da ta yi a kan maganar yin ƙarin albashi ga ma'aikatan jami'an gwamnati a Najeriya. Jaridar Daily Trust ta rawaito kakakin ma'aikatar ƙwadago da samar da ayyukan yi na ƙasa, Mr. Olajide Oshundun, yana yin ƙarin haske a kan lamarin. A ranar Juma'a 30 ga watan Disambar shekarar 2022, Olajide ya fitar da jawabi a jiya yana cewa gwamnatin ba ta aiki kan albashin ma'aikata. Mai magana da yawun bakin na Dr. Chris Ngige yake cewa wasu alawus ne kurum ake dubawa. A baya dai an ji ministan tarayyar ya nuna za a yi wa ma'aikatan gwamnatin tarayya ƙarin albashi a shekarar baɗi a dalilin hauhawar farashin kayayyaki. A ƙarshe dai jaridar Aminiya ta rawaito cewa ma'aikatar tana cewa ba za a taɓa gundarin albashin ba, sai dai za a duba alawus da ake biyan wasu ma'aikatan gwamnati. Dr. Chris Ngige ya ce kafin a fara ƙara ma'aikata albashin da suke karɓa a kowane wata, dole sai an yi zama da wakilan ƙungiyoyin ƙwadago na ƙasa. Gwamnati ta ce har zuwa yanzu ba a cimma matsaya akan wannan ƙari da ake tunanin za a yi ba. Ƙarin nan zai shafi alawus ɗin wasu ɗaiɗaiku ne kawai. Za a gabatar da takardar duba alawus ɗin ga mai girma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. Idan ya amince da hakan, za a fara maganar yin ƙarin kuɗin. Jawabin ya ce kwamitin shugaban ƙasa mai kula da harkar albashi na PCS ya karɓi shawarar yi wa wasu ma'aikatan tarayya ƙarin alawus na ofishin SGF. Ana sa ran wannan ƙari da ake niyyar yi ba tare da barazanar shiga yajin aiki ba zai taimaka wajen rage raɗaɗin da aka shiga a dalilin tashin farashin kayayyaki. A baya dai an rawaito ministan ƙwadago da samar da aikin yi a Najeriya, Chris Ngige, ya yi magana akan ƙarin albashi da albashin 'yan ƙungiyar malaman jami'a ASUU na watanni 8 da aka ƙi biyan su. Chris Ngige ya nuna cewa za a ƙara albashin ma'aikata a shekara mai zuwa, sannan ya kira shekarar 2022 da shekarar rigima da 'yan ƙwadago ganin tataɓurza da suka yi da ƙungiyar malaman jami'a ta ASUU.
Finrex on.